A dream, but a tangible reality. Under his administration, new roads have connected villages to cities, facilitating economic growth and social interaction. New boreholes have been constructed, while many broken down ones were repaired to ensure potable drinking water to the people. Schools have been renovated and children are back to class as a conducive atmosphere of learning and teaching was provided. Teachers are motivated, and therefore education is receiving the attention it deserves. Health facilities are functional and providing quality care to the people. The sick are no longer neglected, rather promptly attended to. Youth empowerment has transcended rhetoric, with thousands trained and supported to acquire skills and start their own businesses. Farmers are receiving farm implements and fertilizers to enhance their activities, thereby ensuring food security. Women are being included in decision-making processes and the vulnerable are being heard. This is not rhetoric. This is leadership in action. Governor Ahmed Aliyu has delivered on his promises of good governance, transparency, and development. Sokoto is witnessing a new era of progress and prosperity. As you drive on smoother roads, visit brighter schools and see functional hospitals, remember the name, Governor Ahmed Aliyu. He leads with purpose, governs with compassion, and is building a stronger Sokoto for all. 2 years of hard work, smart choices, and tireless dedication have laid a solid foundation for a brighter future. The best is yet to come.
Matasa sun gamsu da Ahmadu mai girma. Ga kumbuna niyyar isha mai noma.
Hello everyone, and thank you so much for having you on Alu TV News on the Sunday, the 20th of July 2025, equivalent to the 26th of Muharram 1447 after the Hijrah of the Prophet Muhammad. Peace and blessing of Allah be upon him. Amen. I am Amina Hassan Gumi with the news. You're welcome. The Sokoto State chapter of the Labour Party has distanced itself from a recently announced political coalition said to involve the African Democratic Congress and other unnamed interests. The state secretary of the party, Comrade Nura Abubakar, made the statement during a press briefing held at the party secretariat in Sokoto. Rabiu Abdullahi Wakili reports that the event also featured the inauguration of the newly appointed mobilization and reintegrated committee chairman. The report.
The declaration came as party members gathered to express their continued commitment to unity and internal party structure. Speaking at the event, Comrade Nura described Barrister Abiro's leadership as focused, people-driven, and in line with the founding values of the party. He clarified that the Sokoto State chapter was not involved in any recent coalition talks and that all decisions remain guided by the national leadership of the party.
We must not allow internal distractions or the ambition of few individuals to derail the party mission. To those pushing divisive narrative and the false alliance in the name of the Labour Party, we advise you to desist from such undemocratic act. Labour Party is not for sale.
The occasion also featured the oath-taking of newly appointed mobilization and reintegration chairmen at the state and local government levels.
Discharge my responsibilities without fear or favor.
Comrade Nura urged members to remain peaceful, united, and dedicated to the party's growth across all levels. That has been the report.
Parents in the state are being urged to prioritize their children's education by ensuring they attend school regularly. Wazirin Sokoto Professor Sambo Wali Junaid called at the 440 Hizb memorization and convocational student graduation of the 2024-2025 academic session of Ibrahim Ladan Academy for Quranic and General Studies, Sokoto, Shazalawa area. The graduation ceremony was held at the auditorium of Umaru Ali Shinkafi Polytechnic. Education correspondent Aminu Al-Hussein Amanawa has the details.
Speaking at the graduation ceremony, Wazirin Sokoto, who is also a chairman governing council of the school, Professor Sambo Wali Junaidu, stressed the need for both parents and guardians to send their wards to schools in order to complement the state government's effort in education sector.
Well, parents must make sure that they send their children to school for the development of the society and the country at large. You can't compare ignorance with knowledge. Certainly, knowledge is much, much more superior than ignorance. So please send your children to school and let them learn for the benefit of themselves and the society at large.
According to him, by doing so, it will make the pupils not to be left behind in all the academic and extracurricular activities. Deputy Director of the school, Muntaka Junaidu, highlighted the school's progress, including an increase in student enrollment, memorization and recitation of the Holy Quran, and many more.
Recorded tremendous success since the establishment of this academy. If you can recall, last year we graduated more than 180 students that memorized the glorious Quran, while some they can recite Holy Quran with tajweed and correct recitation. And you can see this year we also graduated almost 90 of them that also memorized the Quran. Combined with the conventional education, we are graduating JS3 as our first set of this school, and Basic 5 also, and also Nursery 3. And our learners can speak English fluently, combined with Arabic language and also their mother tongue. So these are some of the success this school recorded.
In their separate speeches, a lawmaker representing Sokoto North 1 in Sokoto State House of Assembly, Buhari Halliru Yarima, and guest speaker at the Walima, Professor Sadiya Umar, represented by Aisha Abdullahi, congratulated the parents on their children's achievements, emphasizing the importance of guiding them towards moral upbringing and discipline. The event concluded with news presentation, debate, prizes and awards being presented to the outstanding students, teachers and deserving individuals for their contributions to promoting Islam and Islamia schools in Sokoto State. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
And don't forget, our viewers, you are still watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us through our social media handles at Alu TV on our YouTube channel, while on our Facebook page you can view us on Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV to watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will now continue. Prince Khalid bin Talal has announced the passing of his son, Prince Al-Walid bin Khalid bin Talal, following nearly 2 decades in a coma after a severe traffic accident in London in 2005.
Prince Khalid stated that funeral prayers for his son will be held on Sunday at Imam Turki bin Abdullah Mosque in Riyadh, following Asr prayer. Known widely as the Sleeping Prince, Prince Al-Walid fell into a complete coma after the accident during his studies in the UK. He remained under close medical supervision for almost 20 years, never regaining consciousness despite brief episodes of limited movement that offered fleeting moments of hope. Throughout this period, Prince Khalid firmly resisted removing life support, expressing unwavering faith that life and death rest solely in God's hand. His son's condition attracted immense sympathy across the kingdom and beyond, with millions closely following his story over the years. Prince Al-Walid's prolonged medical struggle came to an end with the announcement of his death on Saturday, closing a chapter that deeply touched the hearts of many. The governor of Sokoto State has presided over the wedding ceremony between Hafsat Abubakar Ibrahim and Mustafa Abubakar Ibrahim. The wedding took place at Usman bin Affan Juma'at Mosque, Gawon Nama. Nasir Abubakar Kiri reports.
The chairman of the APC Elders Forum, Abdullahi Aminu Tambari Tafida, represented the groom, while former secretary to the state government, Ambassador Sahabi Isa Gada, stood in for the bride. The marriage was later solemnized by a group of ulama after the payment of 200,000 naira as dowry. The ulamas include Sheikh Bashir Gidan Kanawa, Malam Nafi'u Malami Dan Haja, and the chief imam of Usman bin Affan Jum'at Mosque, Imam Yahuza Shehu Tambuwal.
Yalwata wurin miji, Allah ka yalwata wurin mata. Ya Allah, duk wanda ya shaida wannan ɗaura aure, Allah ka saka mishi da alheri. Wanda kowa zo lafiya, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Ya Allah, mai girma gwamnati Dr. Ahmad Aliyu, Allah ka yi mai jagora. Allah ka ƙara sa mai ga gwamnati tashi albarka. Allah ka yi mai ɗaya ga dukkan al'amura nai. Allah ka kare shi, ka kare mutunci nai.
In the meantime, Governor Ahmad Aliyu has paid a condolence visit to the family of Nasiru Bello in Tudun Wada area of the metropolis. Aged 52, late Nasiru Bello died on Thursday at the Usmanu Danfodiyo University Teaching Hospital, Sokoto, following a prolonged illness. He is survived by two wives and 20 children. In the same area, the governor and his entourage were also at the residence of Jafar Muhammad Lokoja, who died recently. A staff of the Sokoto North Local Education Authority, late Lokoja is survived by two wives and nine children. The governor, who was received during the visit by the deceased elder brother, Bello Muhammad Lokoja, described the death as a loss not only to his immediate family but to the entire people of the state. He prayed to Allah to forgive them and give them the fortitude to bear the loss. Special prayers were also offered at the two places presided over by Malam Bashir Gidan Kanawa.
اللهم انصر إمامنا وولي أمرنا وقائد مصيرنا السياسي ودولة الشيوخ الدكتور علي ولاية الدوام مع ابنه حاكم ولاية سقوط دكتور أحمد علي سقوط، وكن اللهم مؤيدا لهما وحافظهما وحارسهما وساترهما.
The governor was accompanied during the events by the Speaker, Sokoto State House of Assembly, Tukur Bala Bodinga, the Secretary to the State Government, Muhammad Bello Sifawa, Chief of Staff, Government House, Aminu Haliru Dikko, Commissioners, Special Advisors, Party elders, among others. Reporting from Government House, Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
And that has been the news on behalf of the news editor Bashir Abubakar and the production team. I am Amina Hassan Gumi, saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thanks for watching.
2 years ago, a new chapter unfolded in Sokoto's history.
Governor Ahmed Aliyu stepped forward with a clear, focused and bold plan to transform the state. Today, his leadership is evident in every nook and cranny of Sokoto State. From the bustling streets of Emir Yahaya to the thriving farmlands of Illela, change is no longer a dream, but a tangible reality. Under his administration, new roads have connected villages to cities, facilitating economic growth and social interaction. New boreholes have been constructed, while many broken down ones were repaired to ensure potable drinking water to the people. Schools have been renovated and children are back to class, as a conducive atmosphere of learning and teaching was provided. Teachers are motivated, and therefore education is receiving the attention it deserves. Health facilities are functional and providing quality care to the people. The sick are no longer neglected, rather promptly attended to. Youth empowerment has transcended rhetoric, with thousands trained and supported to acquire skills and start their own businesses. Farmers are receiving farm implements and fertilizers to enhance their activities, thereby ensuring food security. Women are being included in decision-making processes, and the vulnerable are being heard. This is not rhetoric. This is leadership in action. Governor Ahmed Aliyu has delivered on his promises of good governance, transparency, and development. Sokoto is witnessing a new era of progress and prosperity. As you drive on smoother roads, visit brighter schools, and see functional hospitals, remember the name, Governor Ahmed Aliyu. He leads with purpose, governs with compassion, and is building a stronger Sokoto for all. 2 years of hard work, smart choices, and tireless dedication have laid a solid foundation for a brighter future. The best is yet to come.
Matasa sun gamsu da Ahmadu mai girma. Ga kumbuna niyyar isha mai noma.
To jama'a, barkanmu da yau da kasancewa da ku a labaran Alu TV. A yau Lahadi 20 ga watan Yulin shekarar 2025, daidai da 26 ga watan Muharram na shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Rabiu Abdullahi Wakili, ɗauke da fassarar labaran. Reshen jihar Sokoto na jam'iyyar Labour Party ya nisanta kansa daga sabuwar haɗakar jam'iyyu na ADC. Sakataren jam'iyyar na jiha, Comrade Nura Abubakar, ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a sakatariyar jam'iyyar da ke nan jihar Sokoto. Wakilinmu ya rawaito mana cewa taron ya haɗa da bikin rantsar da sababbin shugabannin kwamitocin wayar da kan jama'a na rijistar sababbin mambobin jam'iyyar. Ga rahoton nasa. Wannan sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da 'ya'yan jam'iyyar suka gudanar da taron nuna cikakken goyon bayansu da haɗin kai ga tsarin gudanarwa a cikin jam'iyyar. Yayin da yake jawabi a wajen taron, Comrade Nura ya bayyana shugabancin Barista Abure a matsayin wanda ke da hangen nesa, mai kula da muradun al'umma tare da bin ainihin ƙa'idodin da jam'iyyar ta kafa tun a farko. Ya bayyana cewa reshen jam'iyyar na jihar Sokoto bai da hannu cikin tattaunawar haɗakar jam'iyyu da aka daɗe ana yaɗawa, yana mai cewa duk wani mataki da jam'iyyar ke ɗauka yana ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar ne na ƙasa.
Ina kira da mutane, kamar yadda sun san Labour Party take, bata canza ba, sai dai abin da ya ƙaru na alheri.
Kamar yadda shi Barista Julius Abure yaka shirye-shirye, muna da tsare-tsare mai kyau wanda an ka yi don ganin cewa wannan jam'iyya ta riƙa da bakin shugaban ƙasa har abin da ya kawo kansila.
A yayin bikin, an rantsar da sababbin shugabannin kwamitocin wayar da kan jama'a kan rijistar sababbin mambobi a matakin jiha da ƙananan hukumomi.
Pledge to be loyal, honest, and discharge my responsibilities without fear or favor.
Comrade Nura ya yi kira ga mambobin jam'iyyar da su ci gaba da wanzar da zaman lafiya a cikin al'umma, haɗin kai da kuma kishin ci gaban jam'iyyar a matakai daban-daban. Ƙarshen rahoton kenan. An yi kira ga iyaye da su ba da muhimmanci ga ilimin 'ya'yansu ta hanyar tabbatar da cewa suna zuwa makaranta a kowane lokaci. Wazirin Sokoto, Farfesa Sambo Wali Junaidu, ne ya yi wannan kiran a wajen bikin yaye ɗalibai karo na huɗu da suka haddace hizib 40 na Alƙur'ani mai girma da kuma waɗanda suka kammala karatun zamani na shekarar 2024 zuwa 2025 na makarantar haddar Alƙur'ani da sauran ilmummuka ta Ibrahim Ladan da ke unguwar Shazalawa a nan jihar Sokoto. Bikin ne a ɗakin taro na Kwalejin Fasaha da Ƙere-ƙere ta Umaru Ali Shinkafi da ke nan jihar Sokoto. Wakilinmu a ɓangaren ilimi, Aminu Alhussaini Amanawa, na kan layi ɗauke da cikon rahoton.
Da yake magantawa yayin walimar yaye ɗaliban, Wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu, wanda shine shugaban gudanarwar makarantar, ya bayyana buƙatar da ke akwai ga dukkanin iyaye da ma isa na ganin cewa sun tura yaransu makarantu domin mara baya ga ƙoƙarin da gwamnati ke yi a ɓangaren ilimi. A cewarsa, ta hanyar hakan zai taimaka na ganin cewa ba a bar ɗalibi ba a dukkanin tsare-tsaren karatun da ake gudanarwa a makarantu.
Wannan biki da aka yi na saukan yara karatu ne wanda zai amfane mu, ya amfani 'ya'yanmu, ya amfani ƙasa baki ɗaya. Saboda haka uwaye, ina kira gare su da su tura 'ya'yansu makaranta kuma su tsare cewa lalle yaran nan sun je makaranta. Shine babban aikin mahaifi, ka tabbata yaron ka zo makaranta kuma ka ba shi abun da yake buƙata na karatu, ba ka tura shi kawai ba, kila ko tara bai yi ba ko bai da abin tara. Saboda haka uwaye, kuna da responsibility, aiki wajibi gare ku na tabbatar da cewa kun taimaka ma yaranku sun je makaranta kuma sun amfana da ilimin nan, kuma ƙasa a ƙarshe ta za ta amfana.
Mataimakin daraktan makarantar, Muntaka Junaidu, ya bayyana wasu daga cikin nasarorin da makarantar ta samu, wanda suka haɗa da ƙarin samun yawan ɗalibai da ma yawan masu haddace Alkur'ani da ma karanta Alkur'ani mai girma da dai sauransu.
Ɗalibanmu suna iya magana da yaren Turanci da kuma yaren Larabci da kuma yaren su na haihuwa, wato ingantacciyar Hausa, da kuma matsalar rubutu da karatu da yara ke fama da shi a wannan makaranta, mun yi ƙoƙari sosai wajen tabbatar da yara suna iya karantawa kuma suna iya rubutawa.
A kalamansu daban-daban, ɗan majalisar dokoki ta jiha mai wakiltar Sokoto ta Arewa ta ɗai a zauren majalisar dokokin jihar Sokoto, Buhari Halliru Yarima, da ma baƙuwa mai magana a wajen taron, Farfesa Sadiya Umar, wacce Aisha Abdullahi ta wakilta, dukkaninsu sun taya iyayen yaran murnar samun wannan nasarar, tare ma da ƙarin bayyana buƙatar da ke akwai na ƙarin samun tarbiyya ga ɗaliban. A wajen bikin dai an gabatar da labarai, muhawara da ma gabatar da kyautuka ga wasu daga cikin ɗalibai, malamai da ma ɗaiɗaikun jama'a wanda suka taka rawa wajen ci gaban addinin Musulunci da ma makarantun na Islamiyya a jihar nan ta Sokoto. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
To jama'a, kar ku manta, wa'innan labaran na zo muku ne daga nan Alu TV Najeriya da ke watsa shirarwanta daga nan Sokoto, birnin Shehu. Za ku iya kallon Alu TV a manhajar YouTube ta hanyar rubuta Alu TV ko kuma kafar sada zumunta ta Facebook a Alu TV News. Za ku iya kuma sauke manhajar Alu TV a Play Store domin kallon shirarwan da ke wakana da waɗanda suka riga suka kammala.
Yanzu kan labaran za su ci gaba. Yarima Khalid bin Talal ya sanar da rasuwar ɗansa Yarima Alwalid bin Khalid bin Talal bayan share a shekaru 20 yana cikin doguwar suma sakamakon mummunan hatsarin mota da ya faru a birnin London a shekarar 2005. Yarima Khalid ya bayyana cewa za a gudanar da sallar jana'izar ɗansa ranar Lahadi a masallacin Imam Turki bin Abdullahi da ke birnin Riyadh bayan sallar la'asar. An fi sanin Yarima Alwalid da sunan Yariman Bacci. Yarima Alwalid, wanda ya fada cikin dogon suma kacokam bayan hatsarin da ya afku yayin da yake karatu a ƙasar Ingila, ya kasance ƙarƙashin kulawar likitoci tsawon shekaru 20, bai taɓa farkawa ba sai dai ƙananun motsi da ke saka kyakkyawan fata a lokaci zuwa lokaci. A duk tsawon wannan lokacin, Yarima Khalid ya ƙi cire na'urar da ke taimaka masa wurin numfashi, yana mai bayyana cikakken imani cewa rayuwa da mutuwa na hannun Allah ne kawai. A halin da ɗansa ke ciki ya jawo tausayawa sosai a faɗin masarautar Saudiya da ma wajenta, inda miliyoyin mutane suka kasance suna bibiyar labarinsa tsawon shekaru. Jinyar Yarima Alwalid ta zo ƙarshe ne a sakamakon rasuwarsa a ranar Asabar, lamarin da ya rufe wani babi da ya taɓa zukatan mutane da dama. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya jagoranci bikin ɗaurin auren Hafsat Abubakar Ibrahim da Mustapha Abubakar Ibrahim. Ɗaurin auren ya gudana ne a masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke unguwar Gawon Nama. Ga wakilinmu Nasir Abubakar Iri ɗauki da cikin rahoton.
Shugaban dandalin dattawa na jam'iyyar APC a jihar nan, Abdullahi Aminu Tambari Tafida, shi ne wakilci ango, yayin da tsohon sakataren gwamnatin jiha, Ambasada Sahabi Isa Gada, ya wakilci amarya. Gungun malaman da suke wurin bikin su ne suka ɗaura auren bayan biyan kuɗin sadaki naira 200,000 lakadan. Malaman da suka ɗaura auren sun haɗa da Sheikh Bashir Gidan Kanawa, Malam Nafi'u Malami Ɗan Haja, babban limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan Gawon Nama, Imam Yahuza Shehu Tambuwal.
Yalwanta wurin miji, Allah ka yalwanta wurin mata. Ya Allah, duk wanda ya shiga wannan ɗaura aure, Allah ka saka mishi da alheri. Wanda kowa zo lafiya, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Ya Allah, mai girma gwamnati Dr. Ahmad Aliyu, Allah ka yi mai jagora. Allah ka ƙara sa mai da gwamnati tashi albarka. Allah ka yi mai tsaye ga dukkan al'amura nai. Allah ka kare shi, ka kare mutunci nai.
To a halin da ake ciki, Gwamna Ahmad Aliyu ya kai ziyarar jaje zuwa ga iyalan Nasiru Bello a unguwar Tudun Wada da ke ƙwaryar babban birnin jiha. Dan shekaru 52, marigayi Nasiru Bello ya rasu ranar Alhamis a asibitin koyarwa ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto bayan fama da wata doguwar jinya. Ya rasu ya bar matan aure biyu da 'ya'ya 20. Duk dai a unguwar ta Tudun Wada, gwamnan da tawagarsa sun kai ziyara a gidan Ja'far Muhammad Lokoja, wanda shi ma Allah ya wa cikawa a kwanan nan. Jami'i a sashen ilimi na ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, marigayi Lokoja ya rasu ya bar matan aure biyu da kuma 'ya'ya tara. Gwamnan, wanda ya sami tarba daga babban yayan marigayin Bello Muhammad Lokoja, ya bayyana rasuwarsa ba wai a zaman wani rashi ba ga iyalansa kaɗai ba, har ma da jama'ar jihar nan baki ɗaya. Daga nan sai addu'ar Allah shi gafarta masa, shi haɗa kan zuriyar da ya bari, ya kuma ba su haƙurin jure wannan rashin.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun zo mu gaisuwar ta'aziyya na rashi da aka yi na Malam Jafar. Muna roƙon Allah ya gafarta wa Malam Jafar kurakuransa, ya sa ya huta, ya sa aljanna ce makomarsa.
Yayin wannan ziyara an gudanar da addu'o'in musamman na neman gafara da rahama ga mamatan wanda Malam Bashir Gidan Kanawa ya jagoranta.
اللهم انصر إمامنا وولي أمرنا وقائد مصيرنا السياسي ومجلس الشيوخ الدكتور علي مغازي مع ابنه حاكم ولاية سقوط دكتور أحمد علي سقوط، وكن اللهم مؤيدا لهما وحافظهما وحارسهما وساترهما.
Yayin ziyarar da kuma bikin ɗaurin auren, gwamnan na tare da rakiyar kakakin majalisar dokoki na jiha Tukur Bala Bodinga, sakataren gwamnatin jiha Muhammadu Bello Sifawa, shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Aminu Halliru Dukku, kwamishinoni, Masu ba da shawara na musamman, kusoshin jam'iyya da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
To duka-duka a nan muka kai ƙarshen labaranmu na yau, a madadin editan labaran Bashar Abubakar da kuma 'yan uwa abokanan aiki da suka taya mu isowar wa'annan labaran a gare ku. Ni Rabiu Abdullahi Wakili da na fassara na karanto nake muku fatan alkhairi.